سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا هدو قوة الربيع الثاني، هجرة 1447، 26 ga watan tara 2025. Ci gaba da littafin Majami'ul Mutuni fi Tauhid wal Aqida, za mu tashi shafi na 110 a cikin littafin Al-Usul Salasa, darasi na 8. Za mu tashi wajen Al-Ihsan. Al-Ihsan, addini mun ce yana da martaba uku: martabatul Islam, martabatul iman, martabatul ihsan. Yanzu mun zo martaba ta al-ihsan. Al-ihsanu, inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay'in. Allah rubuta al-ihsan a cikin komai. Al-ihsanu sifa ce ta Allah ta'ala. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk, ka kyautata yadda Allah ya kyautata maka. Qad ahsana Allahu lahu rizqa, Allah ya kyautata masa arziki. Allazi ahsana kulla shay'in khalaqahu, wanda ya kyautata komai da ya halitta. Wa sawwarahu fa ahsana suwarahu, tabarakallahu ahsanul khaliqin. Al-ihsan kenan dangane ga abin da ya shafi Allah subhanahu wataala. Yana cin sifofin Allah akwai al-ihsanu min sifatin lahi ta'ala. A kira Allah ahsanul khaliqin, ahsana ahsana ilayya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka, allazi ahsana kulla shay'in khalaqahu, da makamantansu. Akwai al-ihsan fil khalq, yadda Allah ya mu ɗin nan ya suranta mu, akwai gwaninta, akwai nuna, akwai kwarewa yadda Allah ya mutum. Walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan, fa khalaqna al-'alaqata mudghah, fa khalaqna al-mudghata 'idhaman, fa kasawna al-'idhama lahman, thumma ansha'nahu khalqan akhar, tabarakallahu ahsanul khaliqin. Yadda aka yi mutum daki daki, dalla dalla, filla filla, aka za abubuwa tili a jikinsa, ga kashi, ga ɓargo, ga tsoka, ga nama, ga ruwa, ga jini, ga kaza, ya fitar majina ta hanci, ya fitar miyau ta baki, ya fitar da hawaye ta ido, fitar da kaza ta kunne, ya gumi, ya bawali, ya bawali, ya yi fitar da mazi, ya fitar da wazi, ya fitar da mani, ya tusa, ya bayan gida. Na wannan hada hada su ba Allah wa zai yi wannan. Ya masa ƙofofi guda 9 a jikinsa: ƙofar ido ya kallo, ƙofar kunne ya ji, ƙofar hanci ya shaƙa, ƙofar baki ya ci ya sha ya magana ya ɗanɗana, ƙofar da kuma zai fitar da mazi da wadi da maji da makamantansu, sannan kuma da ƙofar zai fitar da bawali, da zai fitar da tusa, ya fitar da bayan gida. Barakallahu ahsanul khaliqin. Kowace ƙofa ta toshe akwai rigima. Kaga Allah ya kyautata, Allah ya saka kullu shay'in khalaqahu. Sana'a sanatin rizqi, Allah ya kyautata a cikin ba da arziki, yadda yake raba arziki akwai kyautatawa a ciki.
Ka shuka kaɗan ya baka mai yawa. Na? To, wannan arziki ne na Allah. Sannan akwai kyautatawa ta Allah ta'ala a cikin hukunci. Hukuncin Allah mai tsari ne, hukuncin Allah mai adalci ne, hukuncin Allah mai kyau ne. Wa man ahsanu min Allah hukman, wa ya fa Allah kyautata hukunci. Dokarsa mai kyau ce, hukuncinsa mai kyau ne. To haka nan kuma wajen ba da lada, Allah ta'ala man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Allah ya kyautata wa bayinsa da ya ce wanda ya zo da kyakkyawa ɗaya Allah zai ninka masa ninki 10 har zuwa adhafan kafira, har zuwa ninkin ba ninkin, daga 700 har ninkin ba ninkin. In kai niyya mai kyau baka yi ba, sai Allah baka ladan niyya mai kyau. In kai mai kyan, kai niyya mai kyau, ka aikata mai kyan, sai baka lada 10. In kai gaba ya ƙara maka 100 zuwa 700 zuwa abin da ma ba wanda ya san adadinsa sai Allah. Kai kanka da kai aikin baka san me za a baka ba. Hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan. Sannan haka Allah ta'ala ya kyautata a cikin aqida. Aqida mu ta musulunci aqida ce mai kyau, aqida ce mai tsari, aqida ce mai inganci. Haka ya kyautata a cikin ibada. Ibadar da Allah ya sa a yi ba ta da wahala, ba ta da kunci, ba ta da tsanani. Wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu da'ifa. Sannan kyautata a cikin alaqat, sai ka kyautata wa kanka, kakka kashe kanka, kakka azabtar da kanka, kakka wulaƙanta kanka, kakka tozarta kanka, kakka ci mutuncin kanka, kakka ɓata kanka, kakka bar kanka cikin tsanani da wahala. Kai ma an ce ka kyautata wa kanka. Sannan ka kyautata wa iyayenka da suka haife ka, wa bil walidaini ihsana. Ka kyautata wa marayu, ka kyautata wa ƴan uwanka da danginka, ka kyautata wa marashi, ka kyautata wa makoci, ka kyautata wa musulmi, ka kyautata wa wanda ba musulmi ba, ka kyautata wa dabbobi. Kai ko wuka ko dabba za ka yanka, ka wasa wukar, kar ka yanka ta ta ji ana gurza mata wuka mara kaifi. A wasa wukar yadda kawai an yanka fit ta ɗan ji zafi shikenan ya wuce, ba sai ka zo da wuka wacce bata wasu ba ka zo kana gugurza mata. Wannan shi ma na cikin kyautatawa. Haka nan kyautata a cikin al-akhlaq, ɗabi'un mutane da halayensu. Kenan akwai kyautatawa ta Allah ga bayinsa. Su ko bayi su kyautata alaƙarsu da Allah shine wanda ya ce al-ihsanu an ta'budallaha ka annaka tarahu. Akwai maqamul mushahada, akwai kuma maqamul ikhlas. Maqamul mushahada da maqamul ikhlas. Ma'ana duk abin da za ka yi, ka yi don Allah, domin Allah da ya sa ka yana ganin ka. In kana so wani ya ganka, to shi Allah da ya sa ka yana ganin ka. Ganin Allah kuma ya fi fiye da wani ya ganka. Wannan zai sa mutum ya sa ikhlasi a ransa, duk abin da zai yi don Allah. Kakka yi riya, kakka ba da labarin wani abu da kai a ɓoye wanda yake tsakaninka da Allah. Dama ana so a wajen ibada ka ɓoye wata, ka bayyana wata, kuma duk niyya ce za ta bambance su. Wacce ka ɓoye don kan kowa ya gani sai wanda kai dan shi, wacce ka bayyana don wani ya gani ya koyi da kai. Yana akwai hikima wajen in tubudu sadaqati fa ni'ma hiya wa in tukhfuha wa tutuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. To ka samu koyayyen ibadar da ba wanda ya san kana yi sai Allah. Sawun ibada ce ta kuɗi, ko ibada ce ta jiki, ko ibada ce ta wani aiki na nafila. Tunda mafi yawa aikin farilla a fili ake yin sa. Sallah ta farilla dole a zo masallaci a tabbatar kana yi. Zakka dole a san kana yi tunda zaka bayar. Haji dole a san ka je ai tunda ba za yi ka je haji ba a sani ba. Ko? Azumi za dai a san kana azumi tunda duk Ramadana an san duk musulmi zai azumi. Shi yasa a cikin ibada din Allah ya ce as-sawmu li wa ana ajzi. Azumi nawa ne. Saboda za ka iya yin ƙarya kana yi ba wanda ya sani sai Allah. Za ka iya shiga ɗaki ka cika cikin ka da tuwo, ka sha lemo, ka goge baki, ka fito ka ce wash, anya za mu iya kai azumin nan. Duk duniya ba wanda zai ga me kaci. Kaga wannan alaka ce tsakaninka da Allah ke so ka kyautata ta. An ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Shine muqamul mushahada da muqamul ikhlas. Kai don Allah kuma ka san Allah da kake yi dan shi yana ganin ka.
Inda mun yi aiki da wannan hadisi da an zauna lafiya. Duk wani makirci da zaka kulla, duk wata tsiya da zaka kulla, duk wata hassada ko keta ko sharri da zaka ma wani, Allah ya ganka, ya san ka kuma ya san kai. An ce wani yaro ne ɗan Islamiyya, to babansa ɓarawo ne. Shi baban zai sata, yakan tafi shi da abokinsa su je su yi sata. To kuma satar ta hatsi suke yi a cikin rumbu. Ita kuma satar rumbu dole ka nemi mai gane maka, domin ka shiga rumbun kai ma ba za ka gana waje ba. To in suka zo za su yi sata, shi ɗayan sai ya tsaya a waje, sai ya ce masa shiga, in kaga ana gani na, shi kuma ya shiga da igiya yana ɗauro hatsi. Idan ya ji alama sai ya masa alama, sai ya shiru, sai an wuce, sai ya tabbatar ba kuwa, sai ya ce to kana iya fitowa yanzu. Shi kuma sai ya ɗauro hatsin, sai ya fito su je su siyar. To mai gane masa sai ya tafiya, shi kuma ya buƙaci ya sata, kuma ga shi ba mai kalle masa. Sai ya ɗauki ɗansa ya je wata kan kwana sai ya ajiye shi, sai ce yaro tsaya nan, in kaga ana gani na ka ce ana gani na. Ce to baba. Ya je ya ɗauki igiya ya shiga rumbu yana ɗaura hatsi, sai yaro ya ce baba ana ganin ka, baba ana ganin ka, baba ana ganin ka. Ya sake ji da yaro yana baba ana ganin ka. Ya dai ƙoƙari ya fito ya ga me yake faruwa. Ya zo ya leƙa gaba, yamma, kudu, arewa, sama, ƙasa, bai ga kowa ba. Ya ce yaro kace ana gani na, ya ce Allah yana ganin ka. An koya mana Islamiyya, in baka ganin Allah to shi yana ganin ka. An ce akwai wani mutum shi kuma makeri ne, sai wata mata tsananin buƙata ya same ta, irin larurar nan mai tsanani, ga marayu kuma uwan marayu ce. Sai ta zo neman taimako gurinsa, ka dubi girman Allah ka taimaka mun in ci da 'ya'yana, ina da buƙata. Kina da buƙatar kuɗi? Ta ce eh. To ni ma ina da wani buƙata a guri, sai mu daidaita. Kaza akwai wannan lalatattu. Sai tafiyar ta ce ba ta buƙata. Da ta je ta ga yara dai suna ta kuka yunwa, ka san uwa. Akwai fa wanda fa ba shi da lafiya, aka je aka ce idansa ɗaya ya lalace. Likita ya ce sai dai a cire idan. Babarsa ta fashe da kuka ta ce dan Allah a cire nawa a sa masa. Aka ce baba ai ba zai wata ce dan Allah ka cire idan ɗana, in dai har sai ya kama a cire ɗansa, a cire wannan idan, to a cire nawa a saka masa. Ka san uwa ko ba ƙaramin soyayya take da shi tare da. To ta dawo ta ce ta yadda ya ba ta kuɗin ta je ta ci da 'ya'yanta, sai ta dawo yi abin da zai. Ya ba ta kuɗi ta je ta wa 'ya'yanta, ta sai musu abinci, ta tabbatar sun ƙoshi sun yi bacci, sai ta dawo. Suka je ɗakin da za su, ya kukkulle, ya kukkulle, ya kukkulle. Ɗan mutum ba ya son mutum ya gan shi, amma ba ya jin tsoron Allah ya gan shi. Kullacen, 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 duk wata hanya da ya san ɗan adam zai leko ya gan shi ya toshe ta. Sai da ya gama kaf, ta ce masa la, ga wani guri can baka toshe ba. Ce ga wani guri can baka toshe ba, za a iya ganin mutana. Ya waiwaya, ya waiwaya sama, ya ga duk taga a kulle take, ƙofa a kulle take, duk wata ƙofa da ya san ɗan adam zai ji ko ya toshe. Ce bai Allah ce ƙofa? Ta ce ƙofar da Allah yake ganin mu ita ce kaɗai ta rage. Ta kaɗai nake jira ka toshe. Ya yi shiru. Ka san ɗan adam wata ran idan son zuciya ya buge shi, da ka tuna masa Allah sai ya tuno da Allah. Sai ya shiru, jikinsa ya saki, jikinsa ya sanyi, kawai sai ya buɗe ƙofa, ya buɗe taga. Sai bai Allah zo ki tafi, Allah ya yafe mana. Cikin tuna min Allah, na manta. Na ɗauka an duk na tattoshe nan, na toshe can, na toshe can, shikenan. Ashe Allah yana gani na, na ma manta. Ya manta Allah yana ganin sa, kuma ganin Allah shine mai hatsarin, kuma shine mai darajar. Allah iganka kana yin abin da bai dace ba, kai ka tattoshe mutane kar su ganka, kana jin kunyan mutane, kana jin nauyin mutane. Me yasa baka so mutane su ganka? Dan ka darajar ka ta faɗi a idansu, dan ka kima ka ta faɗi a idansu, dan kar su ganka mutumin banza. Amma Allah da shi zai mai da kai mai daraja, shi kuma kai a gabansa. Shi yasa maqamul ihsan, in ka kai maqamul ihsan, to ka daina yin abu dan wani, ko a fili ko a ɓoye. Saboda gayar abin da mutum zai maka, ya ce maka ka kyauta, ko ka burge, ko ka yi kaza, ko ka yi kaza, to sai me? Idan ba Allah ne ya faɗi wannan ba, duk aikin banza ne. In ba Allah ya ce Kai nasa ba ne. Wa man yuhinillah fama lahu min mukrim. Wanda duk Allah ya ce kaskantattu, wallahi ba wanda ya sai ɗaukaka shi. Wanda kuma Allah ne ya ɗaukaka shi, duk duniya ba ne sai kaskanta shi. Shi yasa ayabtaguna indahumul izza fa innal izzata lillahi jami'a. Allah ya ce can suke zuwa neman girma gurin su, shina girma gaba ɗaya na Allah ne. Walillahi izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin. Allah ya ce girma da buwaya da izza na Allah ne, na manzansa ne, na mu'minai ne. Jawabin ashe maqamul ihsan zai koya maka ikhlasi, zai koya maka tantance aiki. Idan kai aiki a fili, ya zama kayi ne saboda shari'a ce ta ce a filin. Idan kayi a ɓoye, kayi a ɓoyen ne saboda shari'a ce ta ce a ɓoye. To da haka lokacin da kake bayyanawa ba ruwanka da wani ya gani, lokacin da kake ɓoyewa ba ruwanka da kuma wani ya gani. Saboda wanda kake a ɓoyen ko an gani ba zai canza ba, ko ba gani ba zai canza ba. To ko ba wani wanda ya isa ka zo ka bashi labarin abin da kake a ɓoye dan ba shi ya sa ka ba. Shine sum'a. Mutum baka a gani ba ya zo ya ce ka aje na kwana ina sallah, na kwana ina azumi, na wuni ina azumi. Wa ya sa ka bashi labari? Ba shi ya sa ka ba. Saboda haka maqamul ikhlas, maqamul mushahada shine mafi girman mukami a cikin ibada. Saboda yanzu ibadar ka ma cire kowa, sannan ka samu wato abin da ake kira kamalul hubbi wa kamalul dhulli. Soyayyar Allah ta cika zuciyarka, soyayyar abin da Allah yake so ta cika zuciyarka, soyayyar wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta cika zuciyarka, soyayyar addinin Allah ta cika zuciyarka. Saboda haka baka ganin kowa, baka ganin komai. Isa Ibn Qayyim ya ce tafiyar akwai kai akwai fuka-fukai. Kan shine soyayyar Allah, fuka-fukan shine al-khawf war raja. Al-khawf war raja. Kana ganin girman Allah, kana son Allah, kuma kana kwaɗayin Allah ya maka wani abu, kuma kana kwaɗayin Allah ya tsare ka daga wani abu. Ka san Allah ke. Wanda ya sa abu hudun nan a zuciyarsa to shi ya san Allah. Ya san girman Allah, ya cika zuciyarsa da soyayyar Allah, yana kuma kwaɗayin Allah ya masa wani abu, ya san ba mai iya wannan abun sai Allah. Yana tsoron Allah, yana tsoron Allah ya tsare shi, yana neman Allah ya tsare shi, ya kiyaye shi daga wani abu, ya san ba mai tsare wannan abun sai Allah. Wannan shine muqamul ihsan bainaka wa bain Allah, bainaka wa baina nafsika, tsakaninka da kanka. Ibn Qayyim ya fassara cewa ai kana da ruhu da jasadu. Ruhi me yake buƙata? Ruhinka yana buƙatar ibada, yana buƙatar imani, yana buƙatar tawakkuli, yana buƙatar ikhlasi, yana buƙatar alaƙarka da Allah ta yi kyau. Gangar jikinka kuma yana buƙatar ci da sha da sutura da magani da abinci. Duk wannan gangar jiki ne. Kuma gangar jikinka shine jakarka da aka saka ruhinka. Ba za a kira ka uba ko miji ko ɗa ko malam ko shugaba ko gwamna ko shugaban ƙasa ko malami ko waye, duk za a kira ka wannan ne idan da rai a jiki. Da an zare rai to sunan abin da aka bari gawa. Bisa zai a yi maza maza a je abin da mutum. Shi ran da shi ake fankama, da an cire shi shikenan. Kuma wani abu na Allah bai gaya wa kowa ranar da zai cire masa rai ba. Balle ka ce ai na duba saura awa ɗaya da kwana ɗaya da kaza ko saura shekara 5. A'a. In duk shekarun da kake da su akwai mai irin shekarun da ya mutu. In yaro ne kai yara sun mutu. Kai mutuwa har ciki ta ɗau mutum bata bari ya shigo duniya ba. Da yake ajalin a ciki aka rubuta shi. Wani kuma an haife shi bai kuka ba. Wani an haife shi yana kuka ya koma don ya ci gado. Isa ma alƙali zai turo idan mutum ya mutu ya ba matarsa da ciki, alƙali zai turo ranar haihuwa wakiliyarsa ta zo ta tsaya kusa da cikin. Saboda wannan yaron in yayi kuka ya ci gado, ya hana wasu cin gado. Kamar mutumin da yake da shaƙiƙai da li'abbai da li'ummai, yana da ƴan uwa 20, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, yana da 30 ubansu ɗaya, Yana da 50 uwarsa ɗaya misali, kaga ai sun cika gari kenan. To sai ban matarsa da ciki, ko ba shi da ɗa, ba shi da uba, ba shi da kowa, sai ya zama ya ban matarsa da ciki. Wannan ɗan idan aka haife shi da rai, da shaƙiƙai da li'abbai da li'ummai, ba wanda za a ba ko sisi. Kuma uban ya ban biliyan 1000 ya bari, 1 trillion. To kaga dole a sa security a kan wannan shi. Wallahi zuwa zai da dare shaƙe ta, ita da ɗan su mutu. Sai an sa security a ɗauke ta a kai ta asibiti, asibitin ma sai an ɗauki nas ɗin da alƙali ne ya turo ta, ka a ba ta guba ta ci ta mutu, cikin sai an kula da shi. Ranar da za ta haihu sai wakili alƙali ta zo ta kasa kunne, da ya faɗo ya yi kuka sai kuma ya mutu. To dukkansu ba za su ci, sai dai shi kai kuma shi kuma a nemo masu cin nasa gadon shi. Kukan nan da ya ci gadon babansa, sannan ya hana ƴan uwan mahaifinsa gaba ki ɗaya su gado. Na'am? To kaga kyautatawa ihsani kenan na rai. To ranka, gangar jikinka, sai lissafa abu 10. Ya ce kakka bar kanka da yunwa, in dai ba ibada ce ba kamar azumi. Kakka bar kanka da ƙishirwa, in ba wata ibada kake ko wani abu ne na lafiya aka ce kaɗan kaɗan jinkirta shan ruwa zuwa lokaci kaɗan. Kakka bar kanka da bacci, kana jin bacci ka ƙi kwanta kai baccinka. Dan ko ibada kake aka ce bacci ya rinjaye ka, ka kwanta. Kakka bar kanka da gajiya, in ka gaji ka huta. Kakka matsu da bayan gida, ya ce ko sallah ake kaga ka matsu, la salata bi hadrati ta'amin wala dafi akhbathani. Babu karɓuwar sallah cikakkiya ga mutumin da ga abinci kuma za a tada sallah, aka ce a tsaya a ci abincin, sai idan abu biyar ya faru. Na farko, duk a ƙoshe ku. Na biyu, idan abincin ba naku ba ne. Na uku, idan an kawo shi da zafi. Na huɗu, idan me ba a sha'awar abincin. To waɗannan za a iya ci gaba da sallah, to kuma an tsaya sai ya huce dole. Sannan kuma ba dafaffe ba ne, wanda baya ciwa ne sai an sarrafa shi, to ba a sarrafa ɗin ba. Waɗannan su ne istisna'at guda biyar da malamai suka yi cewa duk ana iya yin sallah a waɗannan halin, amma ba haka ba a tsaya a ci. Abincin ku ne ba shi da zafin da zai hana a ci, ana jin yunwa kuma ba za a nutsu ba, sai a tsaya. Wala dafi'ul akhbathani, ka matsu sosai kana jin bayan gida, ko ka matsu sosai kana jin bawali, ko tusa tana turowa kana tura ta. Ai kaga ba za a yi ruku'u mai kyau ba, ba za a yi sujjada mai kyau ba. Yanzu kai ana nan ana sallah, kai kuma hankalinka yana ban ɗaki. Allah Allah kake a ce assalamu alaikum ka ruga da gudu. Yana dannuwa kana dannawa kafin ku kai ban ɗaki. Ba ka ba kai a wando. Yasa shi shari'a ta ce to ta ko da za ka rasa jam'i, ka tafi ka je kai bayan gidanka, ka je kai bawalinka, ka je kai tusa ka fitar da ita ka sake alwala. Saboda tausaya ma jikinka. In ka ji hamma ka yi ɗan kare. In ka ji atishawa ka yi ka ce alhamdulillah. In ka ji harasuwa ta taho, je ka kai harasuwa ka ko kai kumallonka. Idan ka balaga sosai ka ji ka fara diga, to ka je kai alwala. Yau. Saboda duka dai a kare ma mutuncin kai. Wannan hisani ne kai wa me? Kanka. Shi yasa za ku ga a cikin hadisin da aka kawo na Annabi Dawud alaihi salam cewa yasumu yawman wa yuftiru yawman. Me hikima? Idan ya azumi yau ya taimaka wa ruhinsa, in ya ci abinci gobe ya taimaka wa gangar jikinsa, kaga an samu balance. Sai Annabi sai ya ce wa kana la yafirru idza laqa, saboda yana da quwwatul ruh da quwwatul jasad. Ranar da kai azumi baka ci komai ba, ruhinka zai ji daɗi saboda jakar bata cika ta matse shi ba. Ranar da kuma ka ci abinci, shi kuma gangar jikinka zai ji daɗi saboda ka bashi abin da yake buƙata. Bisa Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa dan adam bai cika wata jaka ba mafi sharri kamar ya cika cikinsa. In ba makawa to ka kasa cikin uku.
Thuluthun li ta'ami wa thuluthun li sharabi wa thuluthun li nafasihi. Nafas kamar gurin da zaka dinga kana numfashi, saboda wani cin in ya zo hannun ya zo har baki, sai ka ga mutum numfashi ma kasa, sai dai ta gyatsa yana zubarwa. Daga nan dama an ci da yawa dole a sha da yawa, an sha da yawa dole kuma a ji kasala da yawa, an ji kasala da yawa sai a yi bacci da yawa, an yi bacci da yawa kuma sai a yi asara da yawa. Wannan ihsani ne da ya shafi mutum. Ga shi akwai ihsani na Allah akan bayinsa, akwai ihsani na alaƙar mu da Allah, akwai ihsani akan ka, akwai ihsani zuwa ga bayin Allah. Sai ka ga to wai wannan da ya haife ni da wannan da ta haife ni, ai dama yasa Allah ya haɗa maka biyu. Daga ganin darajar babanka za ka ga darajar baban kowa, daga ganin darajar babanka za ka ga darajar baban kowa.
Na'am.
Shi yasa mafi kyawun alaka bayan alaƙarka da Allah da manzansa shine alaƙarka da iyayenka da suka haife ka. Kyautata musu, ka riƙe su, inganta rayuwarsu. Sannan sai alaƙarka da matan da ka auro, da 'ya'yan da ka haifa, da wanda aka haife ku tare, shaƙiƙanka ko da abbanka ko da ummanka, dangin babanka, dangin babanka, maƙota, abokai, musulmi, dabbobi, waɗanda ba musulmi ba ma, kai har ma environment, kakkai bayan gida akan hanya, kakkai a bakin bishiya, kakkai a gada, kakkai bayan gida, kakkai fitsari a cikin ruwan da ake sha, kakkai kakin majina ka tofar akan hanya. In ka ga abin da zai cuci mutane ka ɗauke. Kai, musulunci da daɗi yake wallahi. In ba musulunci wani addini ne zai ce in ka ga abin da zai cuci wani, kai ba kai zai cuta ba, amma in ka ɗauke zai baka lada ciki har da aljanna. Ra'aytu rajula yataqallabu fil jannati fi shajaratin qata'aha ala dhahr tariq kanat tu'zi an-nas. Akwai daɗin musulunci, mun gode wa Allah. Wal ihsanu ruknun wahid, wa huwa an ta'budu Allah ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. An ta'budu Allah, ka bauta wa Allah. Bauta dama tana da rukuni guda huɗu. Na farko al-ma'budu, abun bauta ɗaya ne, shine Allah. Wal abdu, bawan da yake bautar. Sana'ar ibadatu, abin da za a bauta wa Allah din da shi. Sana'ar ta'abbudu, yadda za a aiwatar da bautar. Ko kaga aka samu matsala a waɗannan hudun, ibada ba za ta samu ba. Na farko al-ma'bud, na biyu al-abd, na uku al-ibada, na huɗu at-ta'abbud. Al-abd kai kenan, ni kenan, dukan kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahmani abda. Komai bawan Allah ne. Shi yasa ga annabawa mafi daraja a cikin halitta Allah annabawa ne, mafi girma a cikin halitta Allah annabawa ne. Amma Allah ta'ala sai ya ce ni'mal abd innahu awwab. Wa zkur abdana wa zkur ibadana Ibrahim wa zkur abdana ni'mal abd. قال الذي أسرى بعبده وأنه لما قام عبد الله تبارك وتعالى الفرقان على عبده فأوحى إلى عبده ما أوحى أليس الله بكاف عبده وأنه لما قام عبد الله وكنت في ما نزلنا على عبدنا. Allah ya tabbata haka. Al-ma'bud ɗaya ne, to shi kuma Allah ne. Ba a bauta wa kowa sai Allah. Bauta ga Allah ake yin ta shi kaɗai. Da haka shine ka san bauta, in dai bauta ne to Allah kawai ake nufi da ita. Sannan na uku ibadar, jam'u me ibadar? Ita ibada akwai aqwal, akwai af'al, akwai itiqadat. Akwai ibada da a zuci ake yin ta, kamar misalin wace? Imani ko tawakkuli, attaqwa hauna na tawakkul, al-khushu, al-khawf, raja, aikin zuciya ne, daga nan suke farawa. Akwai kuma ibada da ake yin ta da baki, karatun Qur'ani, kalmar shahada, zikiri, istighfari, salatin annabi, hailala, umarni da kyakkyawa, hani da mummuna, wa qulu lin nasu husna. Ko ma za ka yi magana shi Allah ya ce ban yadda ka faɗi mummunan magana ba, ka dinga kyautata lafazi. Wa qulu lin nas wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan. Sai ka duba Qur'ani kaga wani gurin sai Allah ya ce Za a wa Fir'auna ba zai ce fa qula lahu qawlan layyina wa qulna qawlan ma'rufa, qawlan sadida, qawlan baliga, qawlan sadida, qawlan karima, qawlan layyina, qawlan ma'rufa, qawlan sadida. Magana da ta dace, faɗi magana sananniya, ka faɗi magana mai kyau, ka faɗi magana mai taushi, ka faɗi magana ne karima. Wa qul lahumu qawlan karima. Babanka da babanka sai ce wa qulna wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan, sai Allah ya ce karima, saboda iyaye ne sai ce qawlan yake so a musu amma karima. Sai ka je ka tambaya me qawlan karima. Ka samu uba mai faɗa, ka samu uwa mai faɗa, kai kuma ga ka da mita, ga ka da fushi, to a nan jaraba ta. Allah ya samu dace. To a ta'abbud yadda za a aiwatar da bautar. Wani ya yarda shi mai bauta ne, kuma Allah shi ake bautawa, kuma ga bautan nan a cikin Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga nan ake cirar bauta. Ba a karɓar bauta daga ko ina sai daga Alƙur'ani, sai daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan kada yake karɓar bauta. Duk ragowar abin da malamai suke yi duk sharhi ne na Qur'ani da sharhi na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan ake karɓar bauta. To ya za a aiwatar da bautar? To nan ne shigo kuka sai su ce sallah tana da farillai guda kaza, tana da sunnoni guda kaza, tana da mustahabbai guda kaza, tana da adadin rak'o'i kaza. Saboda in kai yadda za ka yi bautan ma kuma ga Allah, sannan baka yi ta yadda shari'a ta ce ba, akwai matsala. To kafin ta zama yadda shari'a take so sai an kiyaye abu shida. Na farko adadi. A cikin ibada da Allah ya samu akwai mai adadi, akwai mara adadi. Wa zai kawo mana misalin ibada guda biyar da take da adadi a shari'a? Kwaya biyar shi kadai. Wa zai daga hannu ya kawo ibada guda biyar mai adadi, kan kowa ita ya shi? Bismillah. Sallah. A'a, shi sallar mai adadin? Akwai mai raka'a biyu, kamar wace? Kamar asuba. Akwai mai raka'a uku, kamar wace? Kamar magariba. Akwai mai raka'a huɗu, kamar azahar da la'asar da isha. Don sai na isha shida. Akara makalla. Mai hukunci? Da gangan babu. Duk wanda ya ƙara wani abu a cikin sallah da gangan ta ɓaci. Sai mai adar ya ce in kuma ka ƙara irinta yawanta ko da mantuwa ne ta rushe. Kawai sai kai ta magariba har kai shida, ko kai ta isha har kai takwas. Wace irin mantuwa ce zai haka tafi takwas? Ai mantuwa kamata ya bai fi ƙarin da yawa. Misali na biyu, azumi 29 ko 30, ba ƙari ba rage. To, na uku, dawafi. Guda nawa ake dawafi? Duk kai bakwai ka gama. Za ka sake wani sai ka yi nafila, sai kuma ka sake ɗaukan wani bakwai. Amma ba za ka yi ta yi ɗaya, biyu, takwas, 20, 40, 50 da carbi kana ta yi, kana ta yi ba adadi ba. Sai ka dinga yin bakwai kana yankewa, kai bakwai ka yanke. In na nafila ne. In kuma na haji ne ƙwaya bakwai ne, na umara ƙwaya bakwai ne, na nafila kuma za ka yi bakwai ka huta, ka yi bakwai ka tsaya, ka yi bakwai ka tsaya, ka yi ta yi iya abin da za ka iya tunda nafila kake. To misali na huɗu, sa'ayi. Shi sa'ayi shi ma yi ake ta yi ba iyaka? Akwai iyaka ko? Zuwa ɗaya, dawowa biyu, komawa uku, sai in kai haka so bakwai, ka je ɗaya, ka je biyu, ka je ka dawo, ka je ka dawo, sai ka fara a Safa ka kare a Marwa, ka yi bakwai, sai da saura ɗaya. Wanne ne? Na? Ka ba da gari? Jifa, ga jifa ka manta. Shi ma jifa guda bakwai ake ko? Ba za ka ce kawai ka zo ka ci ko tsakuwa ka ce sai na yi 100 ba. Ai tunda dai shedan ne sai na jefa 100. Adadin abin da za ka jefa, da yadda za ka yi jifa, da girman abin da za ka jefa. Dan na ga wani ya ɗauko kusan rabin bulo. Wai tun da shedan ne ya bai kamata wai wannan ɗan abin za a jefa da shedan ya ji zafi. A nan ne ma'anar ya faɗa hadisi iyyakum wal guluwa akan jifa ne.
Ya faɗi cewa kai ya wuce girman gujiya, kai ya zama baƙatu. To ba girma abu ake duba ba, biyayyar. Biyayya. To kun ga ashe akwai ibada mai adadi, to kaka haura adadin. Sannan akwai ibada mara adadi, amma wace ibada ce amma ba ce ga adadinta ba. Akwai shi azkar kala biyu ne, akwai mai adadi, akwai mara adadi. Istighfari yana da adadi, wani ko bai da adadi. Akwai na safa kai 100, kai yamma 100, amma ko kuma kai tayi kuma haka ba adadi. Haka salati, haka sadaka. Ba za a ce ga iya sadakar da in kai ta ka gama ba. Kai tayin zikiri, haka zikiri, salatin annabi, tasbihi, tahmidi, takbiri. Amma a wani gurin sai ga kuma yana da adadi, kamar bayan sallar farilla su tasbihi 33 da sauransu. To akwai kuma abin da yake da guri, sai an je gurin sannan shari'a ta yadda an yi shi. Kamar dawafi, kamar sa'ayi, kamar mina, kamar Muzdalifa, kamar Arfa. In an ce Arfa to can ake so a je, in an ce Muzdalifa nan ake so a je, in an ce mina nan ake so a je, in an ce jifa nan ake so a je, in an ce dawafi nan ake so a je a yi, in an ce sa'ayi nan ake so a je a yi. Gurare ne da sai ka je gurin. Ba za ka yi dawafi daga nan ba, ba za ka yi sa'ayi daga nan ba, ba za ka yi jifa daga nan ba, ba za ka yi Arfa daga nan ba, sai ka je gurin. Gurin Allah yake so a je. Bisa kowa yake tashi ya je gurin, komai kuɗinsa, komai mulkinsa, komai isarsa, inda zai yadda Allah ya ce a so sai ya je can. Kaga ibada ce mai guri. Na uku, ibada mai lokaci. In ka yi ta kafin akwai matsala, in ka yi ta bayan akwai matsala. Kamar me? Kamar sallah, kamar azumi, zakka, yawwa, layya, duk suna da lokaci. Sallar juma'a duk suna da lokaci. Ba za ka tashi yanzu ka ce ka yi juma'a ba, sai tun da lokacin yin juma'a ya wuce. Duk da yau juma'a, amma lokacin yin sallar juma'a ya wuce. Haka idi za a yi shi ne a ranar da aka ce. Sannan akwai abu mai kaifiya, an faɗi yadda za a yi shi, kai ba a baka dama ka yi da kake so ba, an faɗi yadda za a yi shi. Kamar me? An faɗi yadda za a yi shi. Sallah za ta shiga, azumi zai shiga, zakka duk za su shiga. So da duk an faɗa maka yadda za ka yi, ba ce ka je ka yi da kaga dama ba. Amma zumunta da bin iyaye sai aka bar maka a buɗe. Zumunta da me da me zumunta? Kyautatawa kawai. Da me da me za ka wa iyayenka ya isa haka? Akwai? Kai ta kyautata musu kawai. Allah ya ce wa bil walidaini ihsana. Kawai ku ta kyautata musu, Allah ya ce ba iyaka. Ku ta kyautata musu kawai. Kaga ba a sa iyaka a zumunta ba, ba a sa iyaka kyautata iyaye ba. Akwai kuma ibada da take da dalili. Ita ibada ba a yin ta sai wani abu ya faru, tana da sababi. Kamar jana'iza, har ko yanzu za mu saka kamar ko mu ce Allahu akbar, Allahu akbar. Hakika yana da dalili, sai an haihu. Haka nan sallar roƙon ruwa, sallar kisfewar wata, sallar kisfewar rana, sai ranar ta kisfe, sallar roƙon ruwa sai ba a samu ruwan ba. Waɗannan su ne ibada mai sababi. Akwai ibada mai jinsi. Ibada ce amma tana da wani jinsin da sai da wannan jinsin za a yi ta. Kamar layya, an faɗi jinsin abin da za a yi layya da shi, ko a yi da raƙuma, ko a yi da shanu, ko a yi da awaki, ko a yi da tumaki. Wani ba zai ce to ni jama'a ni da barewa zan yi layya, ko ya ce da zakara zan yi, ko da zomo, ko da jakin dawa. Sai a ce baya cikin jinsin minal da'ani sinain wa minal ma'az sinain, baya ciki. Minal iblis sinain wa minal baqari sinain, baya cikin waɗannan jinsin guda takwas masu nau'i huɗu. To kuma waɗannan su ne wato ibada da sai ka tare ta da waɗannan abubuwan guda shida. Na farko sababi, na biyu jinsi, na uku kaifiya, na huɗu adadi, na biyar makan, na shida zaman. Shine za a samu cikakkiyar bauta an kiyaye waɗannan. Kuma aikin fuka haƙu shine tattare maka waɗannan duk littafin tun daga Ahalari, qawaidi, Izziya, risala, duka waɗannan bayanin suke so su tattare maka ka yi ibadar yadda aka saka. In kai kaza ta ɓaci, in kai kaza Za ta gyaru, kai kaza sai ka sake, in kai kaza duk saboda ka yi ta daidai. Kuma sai a bawa Allah karɓa. Ka annaka tarahu. Kaga ba a ce an ta abu da Allah tarahu ba. Ya ce ka annaka tarahu. Ka yi ibadar kamar kai kake ganin sa. Da ba shi yana ganin ka, kai ka yadda ba ma dole yana cikin aqida ka sai ka yadda Allah zai yaraka hina taqum. Allah yana ganin ka. To amma kai kana ganin Allah? To ka kudire kamar yadda yake ganin ka haka kai ma kake ganin sa. Dama muna da imanin yana ganin mu, amma mu kai matsayin da za mu bauta kamar muna ganin sa. Irin wannan sallar ce da aka caka ma wani wuka bai ji zafi ba, saboda soyayyar Allah ta kai matsayin da jin daɗin ya tsaya a gaban Allah aka caka masa wuka bai ji zafi ba. Ya raba kalla irin wannan sallar mu ba sai ma da istighfari ba. Wannan sallar ta mu kana yi kana tunanin kasuwa, gida, abinci, sutura, magani. Wani ma ta waje don ƙwallo yana sallah, wani tafi kallon fim, wani shiga stadium ma, wani ya je ya yanki kati ma duk a cikin sallah. Urwatu bin Zubair ya tafi zai kai wa Muawiya ziyara a Sham. Yana fita bayan gari sai ya ji rauni, ashe raunin sai ya haifar masa ciwon daji. Kafin ya kai can kafa ta ci, ta ci, ta ci, ta ci, saboda dogon tafiya a ƙasa ko akan abin hawa yana jijjiga ka. Yana isa Muawiya ga jikinsa ya ga yadda yake sai ya ce a nemo likitoci. Duk wani ƙwararren likita tunda ana neman sa a fada yake. Suka duba kafan nan, suka duba kafan nan, suka ce ai ranka ya daɗe. Kusan duk likitocin da suka yi sun yi ittifaki a yanke kafan nan. Idan aka batta kafin safiya abin gudu yake yana tafiya zai cinye ta, dole sai dai a haƙura da shi. ‘Ya'yansa da suka taho tare, sai aka ce to ku za ku gaya babanku cewa ya yi haƙuri da Allah za a yanke masa kafa. Suka ce a'a ku tsaya, ku bari ya tada sallah. Idan ya tada sallah to muna ga sai mu ga sauro duk ya zo ya yi shi abubuwa duk baya ji. Wata irin sallah yake yi. Zuciyarsa gaba ɗaya ta bar duniya ta tafi lahira. Allazina hum fi salatihim khashi'un. Khushu. Karama. Sai kun san kuma irin yankan da babu anesthesia, ba allura anesthesia, haka za a zo a yi maka shi da zarto ko da wuka ko da wani abu. Ana yi, ana yi, ana kuma duk da aka yanke sai kuma a sa wuta a kuka a wuta ta zafi sai a Nana gurin da jini ya tsaya. Ai kowa ya san karuruwa, muka karuruwa da ba makera ke kai ba. A sa dan guda a cikin wuta sai ya yi ja kuma a cusa shi a cikin ƙasa a juya a juya a juya a Nana wa mutum shi ne magani. Na san wanda ba a sakiya a nan ba daidai ne. Kana ihu za a daddanne ka a ma sakiya. Shi sa wani ke cewa sakiyar da ba ruwa, saboda an saba sakiya sai akwai ruwa. Aka zo aka hura wuta aka sa karfan da ake so a dinga nane jijiyar da aka yanke don jini ya tsaya. Aka zo aka shata gurin da za a yanke, kuma ka san sai gurin mai zafin za a yanke tunda kan iyakar ciwon ake so a yanke. Aka sa zarto ana yankawa kaɗan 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 yana ta karatu ya kalli gabas. Ana yankawa ki ki ki. Ba za ka kana sallah kana haka kana arwas. Shi yasa ai malamai suka ce za ku shiga sahu ɗaya da mutum ku yi sallah. Taka ta kai saman bakwai, tasa ta kai ƙasan bakwai. Kuma duk sallah kuka yi. Taka ta yi sama, tasa bata wuce tsawonsa ba. Kuma duk raka'a huɗu kuka yi, kuma duk kun yi karatu. Kuma duk kun yi raka'a huɗu, kuma duk kun yi tahiya, duk kun yi salatu annabi, duk kun yi istighfari, duk kun yi hailala, duk kun yi ruku'u. Amma bambancin abin da ke zuciyar mai yin sallah ya sa ta wani ta yi nisa, ta wani ta tsaya inda take. Yasa ya ce wani zai sallah, amma abin da za a rubuta masa rubu'i, wani sulusi, wani sumuni, wani ma nisufin sallah za a rubuta. An kwashe 50, ya zubar da 50. Shi yasa wasu masana Allah suke ganin sallar da baka san baka fahimci kana sallah ba, kawai je ka yi sallama suka ce ka sake wata. A zahiri wajen fuqaha ta yi, amma malamai suka ce ai to ba ta da rai. Ibn Qayyim ce ai an yake fassara kad aflaha almu'minun alladhina fi salatihim khashi'una.
Yace khushu'in nan akwai na gabbai, akwai na zuci. Na gabbai shine ka aga kana soshe-soshe da kalle-kalle wanda fuqaha suke gaya mana, da waiwaye da soshe-soshe da kalle-kalle da sha hannu kana kaza da markuɗe-markuɗe, ka nutsu, wannan na fili ne. Can zuciyarka kuma ka hango ga ka can ka mutu, ga ka can ana maka wanka, ga ka can ana sa maka likafani, ga ka can an aje ka a gaban mutane, ga ka can ana maka sallah, ga ka can akan kafaɗa, ga ka can an doshi makabarta da kai, ga ka can an aje masoya suna a ƙara zurfi, ga ka can an saka a ciki, ga ka can an maida tukunya ko azara, ga ka can ana zuba ƙasa, ga ka can an watse, ga ka can mala'iku sun zo sun tsaya a kanka, ga su can su ne maka tambaya. Zuciya wani hata kai nan. Akwai wani tabi'i da ya aka yi shuru, sai wani ya ce gafata malam, yana taɓa ya girgiza, sai ce wallahi har na kai gindin sirati. Wato ya ɗauko lissafi, yana lissafin abin da zai faru, har ya je bakin sirati sai wannan mutumin ya tashe shi. Yana lissafa matakai matakan da Allah ya faɗa, kuma ba wanda za a fasa, kuma sai mun je gurin, kuma abin da aka faɗa zai faru sai ya faru. To sai mutum ya fara shiryawa yana kallon gurin tun yanzu. Wani yana sallah sai sunan Allah Al-Ghaffar ya faɗo masa, wani sai sunan Allah Ar-Rahim ya faɗo masa, wani sai Al-Qahhar. Domin sunan Allah kashi uku ne, akwai masu ban tsoro, masu baka tsoro ka saka ji tsoron Allah. Akwai sunayen kuma da za su sa ka ji kana ƙara son Allah. Akwai sunayen kuma da za su sa ka ji kana ƙara ganin girman Allah. Kashi uku ne, akwai asma'ul mahabba, akwai asma'ul khawf, akwai asma'ul raja. To kaga wannan ibadar zuci kenan aka raba. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Wa dalil qawluhu ta'ala inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Allah yana tare da waɗanda suka ji tsoronsa kuma waɗanda suka kasance masu kyautatawa. Suratul Nahl aya ta 128. Da kuma faɗarsa wa tawakkal alal azizir rahim, ka dogara bisa al azizir rahim, mabuwayi kuma mai rahama, allazi yaraka hina taqum, wanda yake ganin ka yayin da kake tashi, wa taqallubaka, da kuma juyawa ka fi sajidin cikin masu sujada. Innahu, shi Allah, huwa samiul alim, shine mai ji kuma shine masani. Wa qawlu wa ma takunu fi sha'ani, ba za ka kasance cikin wani sha'ani ba, wa ma tatlu minhu min qur'ani, ko ba za ka karanta qur'ani a cikin wannan sha'anin ba, wala ta'maluna min amalin, ko ba za ku aikata wani aiki ba, illa kunna alaikum shuhudan, sai mun kasance muna ganin iz tufiduna fi, lokacin da kuke kutsawa cikin sa. Wannan yana nuna maka Allah yana ganin ka ko ina kake ko me kake, tun daga niyyarka. Wa asirru qawlakum aw jaharu innahu alimun bi zati sudur. Wa dalilu min as-sunnah hadithu Jibril al-mashhur, hadithu Jibril sananne, an Umar qala bainama nahnu julusun inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana muna zaune a gurin manzon Allah. Ashe zama ake a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Makaranta, na gaya muku sahabbai sun fi kowa daraja da abubuwa guda nawa nace? Abubuwa da ya shafe su guda huɗu, da kuma abubuwan da suke mana mu guda biyu. Su huɗu, mu kuma su kawo mana biyu. Nawa kenan? Shida. Sun fifici kowa da imani. In ba annabawa ba, babu waɗanda ya kai su imani, domin su ne Allah ya kira su da lafazin imani sau 89. Yana ce musu ya ayyuhal ladina amanu, ba ya ayyuhas sahabatu ba, ba ya ayyuhal muslimuna ba, a'a, ya ayyuhal ladina amanu. Su Allah ya ce ulaika humul mu'minuna haqqan. To imani shine farko. Na biyu, ilimi. Sahabbai sun samu ilimi ba ma sai an gama ba. Daga ganin malaminsu da makarantarsu da kwas ɗin da malamin da makarantar da zamanin ya ishe ba ka mamaki. Zamanin na annabi ne, ba zamanin da ya kai shi. Malamin annabi ne, ba wanda ya kai shi. Darasin Qur'ani da hadisi ne, ba abin da ya fi wannan. Ɗaliban sahabbai ne, ba wanda ya kai shi. To wace makaranta za ka je ka kamo sahabin annabi? Kuma shi karatun ba a rubuta shi kawai ake ba, a'a, annabi sallallahu alaihi wasallam shine karatu. In ya tashi karatu ne, in ya zauna karatu ne, in ya magana karatu ne, in ya shiru karatu ne. Shi Ake ce as-sunna al-qawliya, as-sunna al-fi'liya, as-sunna at-taqririyya. Kawai su gani su ji. Ra'ayina wa sami'na, sami'tu rasulullah, ra'aytu rasulullah. Shine karatu. Don ka zauna a makarantar tun safe, ba wai darasin da safe, a'a, duk sanda annabi ya tsaya darasi ake ɗauka. Don shine darasi. Abin da yayi shine darasi, abin da ya bari shine darasi. In yayi magana darasi ce, in yayi shiru darasi ne, yadda ya zauna darasi ne. Gaba ɗaya rayuwar annabi, laqad kana lakum fi rasul. Fi me ma'anar fi? Cikin rayuwarsa gaba ɗaya. Wanda ya iya haddacewa da kai ya haddace, wanda bai iya ba ya rubuta. Wani sahabi ya ce ni fa wasu abubuwan da annabi sai yake faɗa sun mun yawa bana haddacewa. Aka ce to rubuta mana. Sai ya samo littafi. Annabi sai yana faɗa yana rubuta yana rubuta. To ne ya ce masa kai yanzu kana ta rubutawa, ka tambaye shi ka rubuta. Sai ya ga annabi sai ya ce uktub fa wallazi nafsu muhammadin biyadi ma yakhruju fihi illa al-haq. Ka rubuta kawai duk abin da ka ji na faɗa gaskiya ne, kowane hali na faɗe shi gaskiya ne. To muku kaka rubuta komai namu ba ka za mu tafka kuskure. Julusun inda rasulillah, kai wannan daraja da girma take, ka zauna kuma a gaban annabi. Julusun inda rasulillah, kun ji darajar farko. In tsala alaina rajulun, sai ga wani mutum mai sufofi guda shida ya zo. Yadda ya gaya muku a faɗake suke, dama an ce ka samu fikihun abu biyar: fikihun rubutu, da fikihun karatu, da fikihun magana, da fikihun saurare, da kuma fikihun isarwa. Kowane ɗaya ka rasa a nan sai ka samu matsala. Da haka ya zaka rubuta fikihu ne, ya zaka karanta fikihu ne. In wani yana magana yadda kake sauraron sa shi ma fikihu ne. Ka ga nuna sabai a faɗake suke, sun gane wanda ya zo rajulun ne ba mace bace, kenan a faɗake suke. Kuma rajulun shadidu bayadi siyab, sun haddace rigarsa. Shadidu bayadi siyab, me ne ma'anar shadidu bayadi siyab? Rigarsa fari kal, fari tas, fari fas, fari as. Ana cewa fari as a Hausa anya. Akwai fari tas, akwai fari kal, akwai fari fat, akwai fari wal, akwai fari ne, akwai fari ta tas, akwai fari kar. A kar wakal. Sannan kuma shadidu sawadi shaq, gashinsa baki kirin, baki wulin, baki sidik, baki dilim, baki kirin, baki dilim, baki wulin, baki dilim, duk wannan ana faɗa. Sifa nawa kenan? A rajulun ne, shine yawa uku kenan. La yura alaihi atharu safari, ba a ganin alamar tafiya da shi. Sifa nawa take kenan? Ba alama tafiya: gajiya, wahala, kura, bushewar baki, butu-butu. Tunda ta sahara ake tafowa kuma akan jaki ne ko doki, dole kai kura kai butu. Sun ga fikihu malam, har sun gane mutumin nan ba matafi ba ne. Sannan wala ya'rifu minna ahad. Sufa ta nawa? Ba kuma wanda ya san shi. Tun daga nan za ku gane sahabbai suna intelligent, very intelligent. Saboda in ɗan gari ne ya kamata wani a nan ya san shi, in ba ne kuma ya kamata a ga alamar tafiya. Tun daga nan kawai ba za su ce meye ba ne, amma dai tun daga nan sun fahimta ba alamar bakunta, balle a ce bako ne. Ba wanda ya san shi a gurin, balle a ce ɗan gari ne. Hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wasallam, har ya zauna zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Sufa ta nawa kenan? Tunda jalasa ma sifa su kenan. Fa asnada rukubatayhi ila rukubatayhi, sai jingina gwiwarsa a jikin gwiwarsa, ma'ana gaba da gaba suka yi da annabi alaihi salatu wasallam. Ya jinguna gwiwarsa kenan. Wani irin zama ne zai saka jinguna gwiwarka a jikin gwiwar na gabanka? Irin kamar zaman sallah haka yi a makaranta. Yan makaranta akwai ladabi.
Sannan wa za kaffaihi ala fakhizaihi. To fakhizaihi nawa? Na Jibril ne. Tunda ai sahabbai ba za su bari bako ya dora hannunsa akan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Sun dai masa abubuwan farko ya jingina gwiwarsa da gwiwarsa, amma hannu sai dora akan nasa. Wa qala, ya ce ya Muhammad. Siffa ta tara kenan. Domin sun san in ba Jibrilin ba, ba wanda zai faɗa. Sahabbai ta suke ya Rasulullah ko ya Nabiyallah ko ya Habiballah, idan ka abi wa ummi. Sun san Allah ta'ala ma zai kira ta yake ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan rasul. Amma sun san Jibril zai zo da sako shi yake faɗan wannan. Tun daga nan suka san wannan bakon na musamman. Sai ce akhbirni anil islam. Ya mun wai mai musulunci. قال أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. Musulunci kake so abu biyar ne. Ɗaya yana da rukuni biyu. Shaida ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, muka shaida annabi Muhammadu manzon Allah ne. Sannan kai sallah, kai azumi, kai zakka, kai haji in ka samu iko. A haji ne kadai aka ce ka samu iko. Qala sadaqat. Sifa ta nawa kenan? Ta goma. Ya ce sadaqata. Shine mai tambaya kuma shi ne. Fa ajibna lahu, dan sai muka yi mamaki. Yas'aluhu wa yusaddiquhu. Shi yake tambaya kuma yana cewa abin da aka faɗa gaskiya ne. Qala sai ci fa akhbirni anil iman. To me imani? An tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Sai ga ma abu shida. Kai imani da Allah, da mala'ikun Allah, da tufan Allah, da manzannin Allah, da ranar lahira, kai imani da kaddara sai kasa ta biyu. To da kaddara ta kan zo maka wata ranka jinka kana ta murna. Kai an shana Alhaji kai wallahi ka san abin nan da na siya 10,000, wani ya zo ya siya miliyan 1. Kai Alhaji gari ya yi kyau kenan, kasuwa ta yi daɗi. Ka ci riba. Wata kuma ka siyo shi miliyan 1 a tara 10,000. Sai ce kai kasuwa ba kyau. Ka ji fa ya manta. Ya siyar da ya ci riba, yanzu da aka abin ya faɗi ce kasuwa ba kyau. Ya sauƙi. La abin nan da na siyo faɗuwa ne. To Alhaji da ka ci kai bayani. Rannan da baka faɗi ba ka gaya wani. Wani kwastoma ma ɓoye shi kake don ka a gane kwastoma. Ce ina kwastoma ne ya to maza ka tare shi, maza ka kai shi hotel, kar ka bari kowa ya gani shi, kwastoma na ne. Ranar da aka samu jarraba kuma ya ta bayani. To shi yasa khairihi wa sharrihi da aka karɓa. قال صدقتا فأخبرني عن الإحسان. قال أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. أني بيان wannan. قال فأخبرني عن الساعة. To shi za ta shi alƙiyama? Qala mal mas'ulu an hafi ala min as-sa'il. Alƙiyama ki mai tambayar bai wanda ya tambaya sani ba. Alƙiyama ta sanin waye? Allah ce. Qala fa akhbirni an amaratiha. To me alamata amaratiha? To tun da dai ban san lokacin ba, me zan gani in shirya cewa saura kiris? Qala an talidal amatu rabbata. Baiwa ta haifi uwar gijiyarta. Haka an ba mu dama mu je mu tafsiri kenan. Me ma'anan baiwa ta haifi uwar gijiyarta? Tunda yanzu an daina bauta. Waɗanda ake bauta a zamanin sai suka ce ana nufin za a yi ta yaƙi, ana kamo mata, ana mai da su bayi, sarakuna suna siya, ta zo gidan sarki ta haihu, ɗan da ta haifa wata ran sai zama mai sarauta, sai dinga ba uwarsa umarni. Wasu ka ce a matu ai baiwa ta Allah ake nufi, ba baiwa ta kuyanga ba. Bayan Allah mata za su sha wahala su haifi ƴaƴa, ƴaƴan su kangare, su zo su fi ƙarfin iyayen, su dinga ba iyayen umarni. Akwai ɗan da yake tsoron ubansa, akwai ɗan da uwarsa take tsoronsa, akwai ɗan da ubansa yake tsoronsa. Sai ka ji ana to abin nasa ne sai a hankali, kar ka fusata shi, kuɗi gare shi to ko mulki ko karatu. Wallahi sai ka ji babansa yana cewa ai ka ni wallahi wani ya gaya masa ba, kai ka je ka gaya masa. Babansa ba yana tsoronsa, babarsa tana tsoronsa. Ce baba ka a sake magana nan, ta ce ɗana ba za a sake ba insha Allah. Babansa na tsoronsa, babarsa na tsoronsa. Wani ya kangare, babansa ya zama kamar bawansa, ya kai shi makaranta firamare, ya kai shi nursery, ya kai shi secondary, ya kai shi jami'a, biya masa. Ya shekara 25 bai fara kawo uban ko kwabo ba. Amma ranar da ya samu aiki, uban ne fa ya sa shi a nursery ko tun daga bai nursery, tun daga kindergarten haka Ya sha wahalarsa ya karatu, har kuma ya zo ya wahala ya sama masa aiki. Ya kai 25 bai taɓa tsina ubansa abin kwabo ba. Da ya samu aiki an fara bashi kuɗi. In uban ya ce ba na albashin farko. Kaga mai neman albarka kamata albashin farko.
Na'am.
Ka tattara shi ka ce baba naka ne. Ya ci ka ce a neman albarka ne. Da ka karɓi wata na biyu ka ce baba naki ne. Saboda ku fara cin moriya abin da kuka kama. Dan Allah ba za su ji daɗi ba.
Sai ma.
Ko ka je kai wani cefane mai kyau.
Mm.
Ka ce baba yau a ban min cefanen gidan nan. Baba yau me kike so? Goro kike so? Atamfa kike so? Me kike so? Zan baki wannan domin in faranta miki cewa albashin farko da na ɗauka da ke aka fara ci.
Mm.
Amma ni sai fara ɓoɓɓoyewa. Kada babansa ya san nawa yake da shi. Kada ya san babarsa nawa take da shi. Da ya yi aure shikenan sai matar ta jawo danginta sai ta kori danginsa. Sai ta jawo uwarta ta kori uwarsa, ta jawo ubanta ta kori ubansa, ta jawo danginta ta kori, ta jawo ƙawayenta ta kori abokansa. Sai abin da hajiya ta ce. In babarsa tana son a sai mata atamfa sai dai ta bi ta kan matarsa. Ga ya masa dan Allah atamfa ta ta mutu. Sai to zan duba hajiya, zan duba ba matsala. To wannan malaman duk sun sa shi cikin an tali da mutu. Rabbata. Ɗazu da muka kai ziyara nan NDLEA na musu sallar juma'a masallacin NDLEA, to sun gaya mun suna da section guda uku, shine na kai ziyara section din operation da suka yi suka kama zunzurutun matasa, na ga da wasu yan baki da wani ya ce mu ai ni ma na zuwa Ansaru Sunna.
Ya ce zai dawo.
Zunzurutun matasa, na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku ne a nan? Ce to wallahi ban ji daɗi da na gan ku a nan.
Mm.
San ban ji daɗi ba. Ku da zan ganku a gabana ana karatu, in ganku a kasuwa, in ganku a makaranta, in ganku na daidaita a dai sau, ga kun cika makaranta, kun cika kasuwa, kun cika kasuwar, in ganku a nan. Nace inna lillahi. Nace to amma kuma na yi murnar gano. Nace saboda kama kun da aka ya taimaka mana kun daina tashin hankalin mutane. Na yi murna da na ga an kamo ku. To da ku ne ɓata gari. Sannan na uku, kowa ya tuba wallahi. Ya duba abin da yawa babansa da babansa, ya duba abin da yawa Allah, ya duba abin da yawa jama'a. Tun daga ne istighfari. Kaga dan uwanka mutum ya kama ka, ya tsare ka, ko baka isa ka motsa ba, sai ka ci duka. Ce to wannan alama ce ta cewa in kamun Allah ne ya zaka yi. Na gama da waɗannan aka buɗe min sel kuma na shiga na sel. Zunzurutun matasa gurin ya fi girman masallacin nan. Gumi ma kawai da ya bugo da wari da bugo da gumi. Aka ce a tsaya su tambaya, ni dai gumi nake tana cewa to a yi tambayoyi a yi maza a gama. Mala abin tausayi, zunzurutun matasa. Masu sai da ƙwaya, masu shan ƙwaya, masu sarrafa ƙwaya, dilolinta, masu mutane. Sannan muka tafi ɓangaren rehabilitation inda wasu kuma ga su kuma an ware su an sa su a aji, ana musu bayanin illar ƙwaya, kuma ana musu bayani su kuma kamar makaranta aka buɗe ana rehabilitation ɗinsu. Sannan aka kai ni sito inda ake tara ƙwaya-ƙwaya da aka ƙwace. Nan na ga tashi hankali. Kaga wani ya rarake silanda, ƙasanta za a rarake sai a cusa ƙwaya a cika ta fal sai a toshe. Nan mutum ya ɗauko abu za ka ga kamar zai tafi a girki ne, ashe ƙwaya ce a ciki. Kaga wani abu safaya fat ne an huda shi an cusa ƙwaya a ciki. Abubuwa da yawa na dabara. Nace wai ku dabar gare ku ya kuke gane waɗannan abubuwan? Suke ce malam ƙwarewa ce ta aiki da addu'a da kuke mana. Ta sa koya mutum ya yi dabara ya ɓoye ƙwaya sai ga Allah ya sa mun gane. Za ga jami'an mu duk ƙawanyar da za a shigo Kano suna nan a tsaye. Sannan aka kai ni gurin da ake tara makamai, nan na ga tashin hankali. Addina, sandina, gariyo, barandami, wani irin abu ma ni ban taɓa ganin sa ba, wata irin wuƙa ce ƙofofinta sun fi kaza, nan a tsira maka, nan a huda, nan a yanka, wurin yanka da gurin huda a jikin ta ita kaɗai. Da wasu irin ƙarafuna dogaye an musu wani irin baki, da wani abu irin abun nan na kaca.
Mm. Sprocket, sprocket.
Irin abun wil ɗin nan da ake sa kaca a kai, shi ma an masa walda, an masa mariki, da wani abu mai tsini, da wasu abubuwan uku da mutane waɗanda aka kama. La haula wala quwwata illa billah. To nake gaya musu ku duba daga cikin alhaki wataƙila bayan na Allah da na jama'a akwai ma na iyayen. Dan kun sa iyayenku cikin tashin hankali. Kowace tana so ta ga ɗanta ya zama mutumin kirki, amma ku ga abin da kuka zama.
Musu nasiha ne, musu addu'a, kuma na ba su shawara. Shi yasa wannan suka ce an tare da almutu rabbataha alama ce ta wannan kangararrun ƴaƴa, kuma iyayen suna son su. Yanzu wata uwar duk da abin da ɗanta yake yi ba ta so a faɗa. Saboda soyayya uwa. Ɗanki ya kangare, ta ce to ai ba shi kaɗai ba ne kangararre, akwai su da yawa. An kama ɗanki, dan Allah a sako min ɗana, ita soyayyar nan ta rufe mata ido. Wa an tara al-hufata al-urata al-alata ri'a ash-sha'i. Tarar hufata al-hufata marasa takalma irin wanda suke dawada, al-urata matsaraita ba su da rigar sawa sai dai warki, al'alata matsiyata ba su da arziki, ri'a ash-sha'i waɗanda ƙarshen arzikin su kiwon awaki suke yi, amma ta dawo nuna fil bunyani, kowa yana son ginin sa yafi na wani tsawo. In ka duba ƙasashen da da yadda muke a Afirka da yadda ƙasashen Laraba suke, ka duba kuma irin arziki na Dubai, ka duba Dubai shekara 50 baya, kaga cikin Sahara suna kiwon raƙuma da awaki, kaga yanzu an yi ginin da yake taɓo hadari. Na'am.
Na'am.
Ka kasu cewa wannan hadisin na annabi mu'jiza ne.
Na'am.
Gasar gini ake yanzu, tun da Dubai ta yi, Saudiya tana nan ita ma za ta yi wani a Jidda, shi ma ana son sai ya fi na Dubai ɗin tsawo. Hong Kong sun yi, China sun yi, kowa yana son ya fi a ce shi ne na ɗaya a duniya da gininsa ya fi tsawo. A je ana kallo. Kafin Mahdi ya zo ya rushe shi. Famaza fala bisna maliyan, da ya gama wannan tambayar kawai sai tashi ya tafi sa, sai muka zauna maliyan lokaci mai tsawo. Wasu ce bayan kwana 2 ne ma ko uku. Fa qala ya ce ya Umaru atadari man sa'il, kai Umar ka san ko waye wannan? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. In shari'a sai ka ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Shari'a Allah ya sani, manzansa ya sani. Qala hadha Jibrilu atakum yu'allimukum amra dinikum. Jibrilu ne zo ya koya muku addini. Wannan abin da aka wata makaranta aka shirya da malamin manzan Allah, mai tambayar Jibrilu, masu sauran sahabbai. Kai ina ka taɓa jin makaranta haka? Jibrilu yana tambaya, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba da amsa, sahabbai suna ji, kuma a gaban annabi makarantar take. Yasa ga ai ba aji aji makaranta, duk inda ya zauna nan ne makarantar.
Na'am.
Duk inda ya zauna, an annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna shi ko to duk inda ya zauna shi nan makaranta ta zauna kawai. Kai Allah ya ba mu imani, ya sa mu dace, ya tsare mu daga hasara duniya da lahira. Mun ka faɗa daidai Allah ba mu lada, inda muka tuntuɓa harshe ko muka kuskure Allah ya yafe mana.